Duk abin da kake yi ina sani. Na zuba maka ido ne kawai saboda ina jiran lokaci. Ka saurare ni.
Kamar yadda guba take illata jiki idan ta shiga gangan jikin mutum har ta kai shi lahira, haka take illata muhalli a ko'ina yake. Za mu yi nasarar kawar da ɓata gari waɗanda suke shigowa da miyagun ƙwayoyi, sannan su yi garkuwa da 'ya'yanku da matayenku.
Dama kai ne ɗan daban da take bani labari kana nema ka ƙuntata ka takura wa rayuwarta?
Saboda karatunki na addini shi ya sa na so ki, kuma duk wani abu da na so ba zan taɓa rabuwa da shi.
Kai na kawo abinci.
Duk wani ɗan ta'adda ko wani mai shaye-shaye a wannan gari mun san shi, mun san gidansa, kuma mun san maɓoyarsa.
Ba kai ne mai gaskiyan da aka kawo ƙauyen nan ba?
Doka za ta yi aiki a kansa.
Bai kamata ka dinga zuba min da mutunci a gaban jama'a ba. Ka san ban 'yan siyasa.
Idan ba mu tashi da gaske ba fa, to lallai garin nan tab yake da rushewa.
Ka kula da duk abin da nake gaya maka.
Na san kangon da kake ɓoye kayan laifi.
Tabbas za ka koma inda ka fito.
Na zuba maka ido ne kawai saboda ina jiran lokaci.
Na ba ku awa 2.
Ba zan taɓa lamuntar cin hanci da rashawa ba a cikin aikina.